Dr. Kabiru ya ƙara da cewa kwalejin za ta kuma duba yiwuwar kawo ƙarin kwasa-kwasai ga ɗalibanta da ke cibiyar ta ƙaramar hukumar Kiyawa domin masu sha'awar koyon karatu kusa da gida.
Insha Allahu muna fatan cewar za su ƙara himma kamar yadda har shi mai girma chairman na ƙaramar hukuma ya zo ya kuma nemi cewar a ƙara musu wasu kwasa-kwasan. In Allah yadda, college management za ta zauna ta duba yiwuwar yin haka.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙaramar hukumar Kiyawa, Honorable Nasiru Ahmad, ya yi alkawarin ware maƙudan kuɗaɗe don tallafa makarantar a kowace shekara, tare da kira ga kwalejin da ta sahalewa cibiyar ƙaramar hukumar Kiyawan wajen koyar da darasin karatun na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma ilimin lissafi da na Turanci.
Muna nema a sahale wasu wannan center dama domin su dinga yin computer science, domin akwai kwamfuta a ta kwamfuta ɗin sun fi 200. Saboda haka ɗaliban za su iya koyan ko me ake so a wancan gurin in Allah ya so ya yarda. Kuma mun tabbatar da kan cewar wannan computer pool ɗin, mun san zai ba mu access to shi wannan computer room ɗin, mu ga duk irin abin da ɗalibi yake so ya koya zai koya. Na biyu kuma shine muna so a sahale har ila yau a dinga yin course na integrated science. Wannan course na integrated science, in Allah ya so ya nufa, idan muka duba za mu ga cewar a primary da kuma junior secondary school ɗinmu ana yin basic science. Wannan basic science ɗin, wanda duk ya karatun integrated science zai iya koyarwa a wannan gurin. So kuma ga su suna da karanci, muke da buƙatar wannan college ta taimaka ta hasale mana. Akwai nau'i wanda ya ƙunshi Turanci, ya ƙunshi lissafi. Kuma sanin kan kowa ne kan cewar wannan subject ɗin nan guda biyu su suke ba wa ɗalibai wahala. Muna roƙo a fara a kanmu. Degree program muke so, ranka daɗe. Kuma daga yau kowace shekara za mu dinga ba da miliyan.
Shi ma shugaban cibiyar na ƙaramar hukumar Kiyawa, Dr. Sula Ubale, jan hankali ya yi ga sabbin ɗaliban wajen amfani da damar da suka samu ta hanyar jajircewa da kuma cika ƙa'idojin makaranta don samun ilimi mai amfani.
Kun ga dai abin da iyayenmu suke mana, kuma kullum kun san ku shaida ne abin da muke nusa da ku kenan, cewa mu amfani wannan kabaki na alkhairi. A kawo ilimi kusa, ko in ce kawo ilimi ƙofar gida, ba ƙaramin ni'ima ba ce, domin iyayenmu da suka dinga barin gari, iyalai, yan uwa da makusanta da abubuwa na buƙatun rayuwa tun a baya, sun san me ake nufi da barin iyaye da iyalai a je neman ilimi.
Kimanin ɗalibai 103 ne dai suka zama cikakkun ɗalibai a cibiyar kwalejin koyar da aikin malinta ta Gumel reshen ƙaramar hukumar Kiyawa.